أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. نعوذ بالله من النيران. Amma ba'adu, ‘yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya ba mu lafiyar halarta wannan karatu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sayyidina Umar bin Al-Khattab, wanda yake nan a wannan gari na Abuja, a wannan unguwa ta Otaku. ‘Yan ba ku manta ba, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Autar. Nailul Autar fi Asrari Muntakal Akhbar da Shekhin malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, wanda muna babubuka masu magana akan tsarki. Yau Asabar 9 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a shekarar Musulunci, shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan 10 miladiya, shekara ta 2024. Da haka muna babi na 13 wanda ke magana game da tsarkake fata. Fata ta dabba, ya za a tsarkake ta a yi amfani da ita da abubuwa na yau da kullun, da ibada ne, da sauran abubuwa na mu'amala da ibada da sauran ayyuka. Mun ji hadisin Sayyidina Abbas wanda ya hikayanto muna abin da ya faru da ‘yar burguma akuyan nan da aka ba Sayyidatuna Maimuna, matan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya sa wannan dabba ta mutu. Annabi ya gani ana jan ta giriri haka, sai ya tambaya, aka ce ta mutu. Ya ce to ai za ku iya amfani da fatarta, a je mai fatarta sai a amfani da fatarta. Mun ji maganganun malamai akan wannan hadisi da abin da suka fahimta da sauran hadisai da suka zo game da tsarkake fata. Mun ji maganganu har kusan maganganu guda bakwai. Mun ji maganganu na malamai na farko, ra'ayi na farko shine ita fata, based on wannan hadisi, a cewa a dukkan fatar da aka jeme, duk fatar da aka jeme a ta tsarkaka, sai dai kawai fatar kare da alade. Wannan shine ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu muka ji cewa dukkan abin nan fatu jima ba ta tsarkake su, based on wani hadisi wanda ake ganin kamar ya shafe wancan hadisi na farko. Muka ji har wa yau a ra'ayi na uku shine cewa Wanda kawai jima take tsarkakewa shine wanda ake cin dabbar da ake cin namanta. Dalilin su cewa ai wannan dabbat ta Maimuna tunkiya ce wadda ake cin namanta, don haka ita ɗai ce kawai idan aka jeme ta tsarkaka. Sai ra'ayi na huɗu a cewa duk wata dabba da wadda ake ci da wadda ba a ci, idan aka yi abin nan aka jeme ta, ta tsarkaka, amma banda ta alade. Na huɗu cewa ana amfani da abin da ita a waje, amma a salka a sa ruwa ko a sa nono a bai halatta, wanda shine ra'ayi na wasu daga cikin mazhaban Malikiya. Na shida shine dukkan su za su tsarkaka, hadda alade din, hadda na shida kenan, da dabba alade da wadda ba da ta kare da duk sauran dabbobi, once aka jeme su abin nan duka sun tsarkaka. Sai ra'ayi na bakwai cewa a ko da ba a yi jima ba za ta tsarkaka. Wannan ra'ayi ne wanda marjuh ne, wanda ya Imamu Zuhuri, ɗaya daga cikin Ibn Shihab Zuhuri kenan, ɗaya daga cikin malaman Imamu Malik, wanda wannan uzurin da malamai suka bashi na faɗin cewa ji fata tana da tsarki ko ba a je mai ta ba, ko da dabba ta mutu, shine uzurin bai ga wa'ancan hadisan ba. Allahu alam. Domin dai ji yadda muka yi magana akan waɗannan ra'ayuka da kuma ra'ayukan malamai. To yanzu za mu shiga cikin wasu hadisai ko su ƙari ne akan maganganun da muka yi. Already wasu maganganu sun gabata, amma ga sauran hadisan su ne malamin jinkirta zuwa nan. Wannan hadisi na farko shine hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أيما إهاب دبغ فقد طهر. رواه أحمد ومسلم وابن ماجه والترمذي. وقال: قال إسحاق عن النضر بن شميل: إنما يقال الإهاب لجلد ما يؤكل لحمه. Wannan hadisi wanda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ruwaito, yake cewa ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk fatar da aka jeme. Jama'a, ina fata kowa yana fahimta abin da muke nufi na jima, ko akwai wani suna da bayan jima, apart from jima? Doctor, akwai wani suna jima? Me ake ce mashi da turanci? Eh, tanning. Tanning, tanning. Okay, to shine jima, fatar dabba a fitar da wannan gashin, a sa ruwa ko bagaruwa locally kenan, ko duk wani chemical wanda zai fitar da wannan gashin, da zama ta gashin ya fita kuma an bushe ta, an shanya ta, ta bushe, ko da wasu hanyoyi na busar da ita. Mun gane ko jama'a ko? To wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas yake cewa duk fatar da aka je mai ta tsarkaka. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a Musnad nashi, mujalladi na 1, shafi na 219. Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin Sahih nashi da lafazin "iza dubigal ihabu faqad tahura", maimakon "ayyuma ihabin". Wannan sharaɗi na da idza, wancan shi kuma ayyuma. Mun gane ko? Lil hasri kenan, duk fatar da aka jeme. Shi kuma wanda ya ce in aka jeme fata. Kun gane ko jama'a ko? Dukkan su sharaɗi ne. Imamu Ibn Majah shi ma ya kawo wannan hadisi a cikin sunan nashi. Imamu Tirmidhi shi ma haka. Mun gane? Shi Imamu Tirmidhi sai ya ce Ishaq ya ce daga Nadir ibn Shumail cewa abinda ake ce mai ihab shine fatar dabbat da ake ci. Amma kada ku manta, can baya a ruwaya ta Abu Dawuda Cewa yayi abinda ake ce ma ihab shine fatar dabba, fatar da ba a jeme ba. Kun gane ko? In aka jeme ta ba a ce mata ihab. To kun ga ga ruwayar Tirmidhi aka ce wanda ba a cin namanta. Kuma kamar da malamai suka ce a ruwayat Abu Dawuda ta fi inganci kuma ta fi dacewa a lugance. In an ka koma ma dictionary na Larabci, Qamusul Muhit, kamar da muka gani can. Mun gane, da Mukhtaru Siha, dukkan su littattafai ne na dictionary na Larabci, sun tabbatar da cewa ihab fatar da ba a jeme ba. Idan aka jeme ta sai dai a kira ta shan ko a kira ta ƙirba ko wani abu. Don haka ruwayar Abu Dawud ta fi dacewa da tafiya ta language. Kuma ko bayan haka, based on waɗanda suka ruwaito, ruwayar Abu Dawud ta fi ƙarfi. Don haka sai mu ɗauki waccan fassara ta cewa fata shi ihab shine fatar da ba a jeme ba. Mun fahimci wannan? Ta ku je hadisi na biyu. Wa an ibn Abbas an Sauda zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Sauda radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat matat lana shatun fadabagna maskaha thumma ma zilna nantabizu fihi hatta sara shannan. Rawahu Ahmad wan Nasa'i wal Bukhari wa qala inna, shi Bukhari kenan, inna Sauda makanu an, makana an. To hadisi na biyu har wa yau shi ma daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara mashi yarda, yake cewa daga Sauda matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sauda matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce Sauda kenan? Bintu Zam'a. Mun gane ko jama'a ko? A ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. Yake cewa ta ce tunkiyanmu ko abin mu akuyan mu ta mutu, sai muka abin nan muka je da fatar ta, shi ne masaha, wannan fatar skin kenan. Da muka je mai ta, ta ce ba mu gushe muna amfani da wannan fatar ba, mu salka da wannan fatar, mun sassarka ko zuma ko jika da ake fata hannu ko a sa ruwa. Ya ce hatta tsufa, hatta sun daɗe suna amfani da ita, ya nuna maka halacci. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wal Bukhari. Imam Ahmad da Nisa'i da Bukhari duka sun kawo shi. Sai dai a ruwayar Bukhari ba cewa ya ba ruwaito an kai Imam Abdullahi ibn Abbas ya ce an Sauda ba, cewa ya inna Sauda. To duba irin yadda malaman hadisi suke kula da tsantseni wajen ruwaito hadisi. Kusan an ce inna Sauda, kamar wacce an ce ayyuma ihabi, an ce a kiyaye lafazin Annabi ya faɗa. Kalma guda kaɗan wani lokaci da ma'ana. Da sauran malaman hadisi suke kula, suke da tsantseni wajen kula da kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko kuma yadda kalmomin hadisin suke. Dan slide kai ba wai harafi ba, wasali wannan na fa na fataha a mai da shi kasara ko a mai da shi damma, total yana iya canza ma'ana. Nan sun ruwaya ta farko aka ce ayyuma ihabin, duk fatar da aka jeme. Na biyu an ka ce idza dubiga, idan aka jeme. Sannan wannan an ka ce an Sauda, sannan ruwaya ta biyu an ka ce inna Sauda. Kuma wannan ruwayoyin da kuke gani ana ta kawo ana magana suna ƙara kwantar maka da hankali cewa wannan hadisi tabbatacce ne wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ma kusan ya kai hadda tawatur, wanda bai yiwa ma a ce ba gaskiya bane. Hadisai ga sunan, malaman hadisai daban-daban sun rawaito wannan waƙi'a, wannan abin da ya faru na wannan tumkiya ko akuya ta Sayyidatina Sauda radiyallahu anha. Kuma wannan abin da kuke gani yana da tasiri ƙwarai fa.
Kaga tun wancan sati muke maganar fata. Wani zai ɗauka kamar abin nan ake magana. Shin waɗannan ra'ayukan guda bakwai da aka kawo mesa suna da fa'ida? Yanzu idan muka ɗauki ra'ayin da ya ce idan aka je mai fata, kowace fatar duniya, har da ta alade da ta kare, kaga yanzu idan ka sayi belt na leda, babu buƙatar ka san wannan da fatan maciji aka yi shi, ko da fatan alade, ko da fatan kare, ko da fatan me. Kun gane ko jama'a ko? Saboda mi? Saboda gashi mun samu magana ta cewa ayyuma ihabin, duk fatar da aka jeme nan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai takaita ba, yace banda ta alade, banda ta kare. Ko muna amfani da abubuwa da yawa. Don yanzu idan fata ba ta da tsarki jama'a, in aka ce ba ta da tsarki, na san da wasa time a can lokacin baya-baya, sojoji ko kuma masu aikin ɗamara generally jama'a, idan za su sallah sai ga mutum ya cire belt ɗin shi ya aje. Saboda tsakanin da Allah, a ruwayan Malikiya ba ta da, in dai dabba ba ta wadda dabba da ake ci ba ce, ko an je mai ta, ba ta da tsarki. Amma kun ga wannan ƙaul da muka samu na cewa wannan ayyuma ihabin, duk fatar da aka je mi, da ta abin da ake ci, dabbar da ake ci, da wadda ba a ci, da wadda mushe ce, da wadda a'a yanka ta an kai ta samu yanka, duka dai in an je mai ta, once aka je mai ta, ta samu tsarki. Kaga wannan yana da amfani. Mata ko ma ba mata ba, irin wannan wallet naka ana yin shi da fata. In muka ɗauki ra'ayin cewa fa sai dabbar da ake ci, yanzu kai kana da wallet cikin aljihunka ko kana riƙe da shi, kaga kana ɗauke da abin da bai da tsarki. Kun je da tasirin wannan ra'ayin yake na cewa dukkan fata ɗin. Don haka wannan yana da fa'ida, muna amfani da wannan fatun a ko da yaushe. Kun gane ko? Irin wannan tebur ma sai ga an samu shi fata, ko ba haka ba? Na'am. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Aisha ta anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara an yuntafa bi juludil maitati idza dubat. Rawahu al-khamsa illa Tirmidhi wal Nasa'i. Su'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an juludil maitati faqala dibaguha zakatuha. وللدار قطني عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: طهور كل أديم دباغه. قال الدار قطني: إسناده كلهم ثقات. Wannan hadisi shi kuma ba daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ba, daga Sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi amfani da fatu na dabbobin da suka mutu. Wannan malaman hadisai guda biyar suka ruwaito wannan hadisi na Sayyidatina Aisha. Sai Imamu Tirmidhi kawai ne kawai bai ruwaito wannan hadisi ba, amma Abu Dawud, Ibn Majah, Imamu Ahmad duka sun ruwaito wannan hadisi. Mun gane? To ga ruwayan An-Nasa'i, shi kuma cewa ya an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Nasa'i, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fato da ba su samu yanka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai jimar su shine matsayin yankansu. Tunna ba su samu yanka ba, to idan aka je mai su shine matsayin yankansu. Riwaya ta Daru Qutni, mun gane, a cikin sunan nashi, sunan Daru Qutni kenan, da ko shi ya rawaito daga Sayyidatina Aisha, ba daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ba, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita kuma Sayyidatina Aisha yake cewa Annabi ya ce tsarkin kowace fata shine abin nan addini. Kuma Imamu Daraqutni ya ce dukkan ma abin nan rijal wanda suka zo cikin isnadin wannan hadisi wanda ya kawo cikin sunan nashi, Dukkan su siqat ne. Don haka kai kan wannan hadisi ko shi ingantacce ne. Don haka jama'a, mun ji magana sauran wannan hadisan bayan an gaya mana hadisi guda can na Abdullahi ibn Abbas, ga sauran hadisai guda uku, biyu dukkan su daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, sai na huɗu daga Sayyidatina Aisha. Duka dai suna magana akan cewa idan aka je mai fata, fatan nan ta tsarkaka. Tsarki na abin da ake nufi, ana iya amfani da ita wajen ibada, a yi agalemi, buzu, a riƙa sallah a kai, ko a yi filo a riƙa kwanciya, ko a yi salka a riƙa sa ruwa na sha ko nono ko wani duk abin ruwa-ruwa, liquid da za a iya sakawa, duk wani amfani za a yi amfani da ita, ko a yi belt da ita, ko a yi wallet, duk dai wani abin amfani, kai kan wannan fatar ta tsarkaka. Kada ku manta, wa'annan babubukan da muke karanta suna bayani na kowane irin abu yadda yake samun tsarki. Ko ba haka muka yi magana ba? Ashe ita kenan fata, ruwa kawai tsintsa bai tsarkake ta, sai an jeme ta. Da me ake jeme ta? Da ruwa da bagaruwa ko wani chemical wanda zai gusar da gashin nan. Kun gane jama'a ko? To don haka mun ji hanyoyi na samun tsarki daban-daban. Akwai wanda gogewa ake yi, ko ba haka ba? Tsarki kamar idan mutum ya taka najasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da takalmin shi ya ce ya goge. Akwai wanda yayyafi za a yi, shine fitsarin yaro. Akwai wanda wankewa za a yi. To wannan cikin hanyoyin samun tsarki, ita fata yadda ake tsarkake ta shine me? A jeme ta. Ba goge ta za a yi ba, ba wanke ta kawai za a yi da ruwa ƙarau ba, a'a, sai an jeme ta. To yanzu sai mu je cikin magana akan abin da malamai suka faɗa, amma kafin sannan sai ya gaya mana inganci na wannan hadisi. Mala ya ce al-hadith al-awwal qala at-Tirmidhi hasanun sahih. Hadisi na farko na Abdullahi ibn Abbas kenan. Imam Tirmidhi ya ce lalle wannan hasanun sahih ne, ingantacce ne. Wa rawahu Shafi'i, Imam Shafi'i shi ma ya ruwaito shi a cikin littafin shi Tartibul Musnad. Mun gane? Wa Ibn Hibban, shi ma Ibn Hibban ya kawo shi cikin sahih. Ko sai Imam Ibn Hibban yana sahihu, wani sahih nashi wanda ake ce masa sahihu Ibn Hibban, duka sun yi kwaikwayo ne da Sahihul Bukhari. Ad-Daraqutni shi ma ya kawo shi a cikin sunan nashi akan sharaɗin ala sharɗi sihha, na cewa bi isnadin ala sharɗi sihha, da isnadi da kuma sharaɗin cewa wannan ya inganta, kamar da muka gani cewa can ya ce isnaduhu kulluhum thiqat, dukkan su thiqat ne. Wa qala, shi Daru Qutni ya ce innahu hasan, yana da martaba ta biyu, hasan ne. Wa rawahu al-Khatib, Khatib al-Baghdadi yana da wani littafi fi Talkhis al-Mutashabih, wani littafi wanda aka ce Talkhis al-Mutashabih fi rasmi wa himayati ma ashkala minhu an bawadir at-tashifi wal wahm. Haka ne sunan littafin malamin nan, wani zakakurin malami ne na hadisi, al-Khatib al-Baghdadi. Yana littafi kuma Tarihu Baghdad. Mun gane ko jama'a? Wanda ya kawo tarihin rijal ƙwarai, littafi ne na hadisi, na ilimin hadisi. To Khatib al-Baghdadi ya ruwaito shi, amma shi ba daga Sayyidatina Aisha ba, daga Sayyidina Jabir radiyallahu anhu. Kai kan ya nuna maka wannan hadisi sananne ne ko tsakanin sahabbai. Kun gani, mun gan shi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, gashi ta gehen Sayyidatina Aisha, gashi Khatibul Baghdadi rawun shi na hadisi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Jabir radiyallahu anhu. To wannan hadisi na farko kenan. Wal hadithu thani qad taqaddama al kalamu ala alfazihi wa turuqihi fi awwal al bab. Hadisi na farko, the same hadisin nan ne na Abdullahi ibn Abbas wanda ya kawo, ya ce magana ta gabata already game da shi, don haka ba sai ya sake maimaitawa ba. Wal hadithu thalis, hadisi na uku, akhrajahu aidan Ibn Hibban. Ibn Hibban shi ma ya kawo shi har wayo a cikin sunan nashi. Muna ji ko? Ibn Hibban ya kawo shi a cikin abin nan sahih nashi da aka fi san da Sahih Ibn Hibban. Wa Tabarani, shi ma Imam Tabarani ya kawo shi a cikin Littafin shi As-Sagir. Kun san Imam Tabarani yana da littafai guda uku, akwai As-Sagir, Al-Awsat da Al-Kabir. To a cikin Sagir ya kawo shi. Wal Baihaqi, Imam Al-Baihaqi shi ma ya kawo wannan hadisi a cikin Sunanul Kubra. Wanda wannan littafin Sunanul Kubra yana cikin littafai huɗu wanda malamai suka ce duk wanda ya karanta su ya fahimce su to ya zama lalle malami, haƙiƙanin malami. Sunanul Kubra. Kun gane ko jama'a ko? Yana cikin su. To almuhim, to yanzu malam tuna ya gaya mana inganci wannan hadisan, dukkan kai kan hadisan ingantattu ne. To yanzu sai hanya ta biyu da malam yake bi, process da yake bi na karanta suwa nashi. Bayan ya kawo gundarin hadisi, sai ya gaya mana ingancin hadisin ko rashin ingancin shi. Sannan na uku sai ya zo ga maganar luga. To maganar luga, kalmomi waɗanda suke buƙatar fassara a wannan hadisai. Can da aka ce ƙauluhu aljildu ma yu'kalu lahamuhu, fatar abin da ake cin naman shi, kamar da ya zo a cikin riwayar Tirmizi na cewa daga Ishaq, Ishaq ya ce anin Nadr ibn Shumail, inna ma yuqalu al-ihab, wai abin da ake ce ma ihab shine fatar abin da ake ce ma ake cin naman shi. Mala ya ce hadha yukhalifu ma qaddamna an Abi Dawuda anna Nadr ibn Shumail fassara al-ihab bil jildi qabla an yudbak wa lam yakhussuhu bi jildi al-ma'kuli. Yace wannan ya saba ma abin da muka karanta can baya ta ruwaya Abu Dawuda. A ruwaya Abu Dawuda ba cewa yayi abin da ake cin nama, dabba da ake cin nama ta ita ake ce ma fatar ta al-ihab. A'a, kamar da muka ambata, a'a, fatar kawai da ba a je mai ba ita ake ce ma ihab, kuma wannan shi yafi inganci. Saboda mi malai ce wa riwayat Abu Dawuda, riwayat Abu Dawuda can wadda aka kawo anhu daga shi Nadar bin Shumail arjahu, ta fi rinjaya. Na farko li muwafaqatiha ma zakarahu ahlul lugha, saboda ta dace da abin da malaman lugha suka tafi akai, ka sahibu sihah, kamar mai littafin sihah, Mukhtar Sihah kenan. Muna ji ko jama'a ko? Na Imam al-Jauhari da Qamusul Muhit, dukkan su sun kawo abin da ke dacewa da wannan ruwaya. Wan Nihaya, da littafin an-Nihaya, mun gane ko? Wa gairuha, da sauran littafan luga duka suna tabbatar da abin da Imamu Abu Dawud ya kawo na cewa fata al-ihabu shine fatar da ba a jeme ba, ba wai fatar dabbar da ba a cin namanta ba. Wal mabhath lugawi, mun gane ko? Fa yurajjahu ma wafaqa luga. Don haka in an ka koma ta luga, in an ka samu saɓani ga shari'a ba a samu abin da sai a koma ma luga. To yanzu a lugance abin da luga yake take ƙarfafa suwa shine ruwaya Abu Dawuda. Don haka ita ya kamata mu ɗauka. Don haka yanzu idan an tambaye ka a larabci me ake ce ma ihab, lalle a ruwaya biyu na hadisi guda ta zo ihab fatar dabbar da ake cin namanta. Ga ruwaya ta biyu ya zo fatar, ruwaya Abu Dawud, fatar da ba a jeme ba. To an samu contradiction a zahiri na lafazi. Ya za mu gano me ake cewa? Sai mu koma wajen malaman lugha. Larabawa in sun ka ce ihab, me suke nufi? Al'adance, a lugance, Laraba idan suka ce ihab suna nufin fatar da ba a jeme ba. To sai mu rajjaha shi akan wannan ya dace da lugha. Kun gane ko jama'a ko? ولم نجد في شيء من كتب اللغة ما يدل على تخصيص الإهاب بإهاب مأكول اللحم كما رواه الترمذي عنه. Yace har wa yau gaba ɗai a cikin yare na larabci ba mu gani inda kalmar ihab take ba da ma'anar wai fatar dabbar da ake ci ba. Kai ka yanzu yana son ya rajjaha maka wannan magana. Wannan yana da tasiri wajen idan muka zo wajen magana ta shin kun ga wa'ancan sun ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuhin fatar dabbar da ake ci ko? Don haka kun ga an fitar da duk dabbar da ba a ci. To ka ga hujjar su shine riwayar Tirmidhi. Kun ga kenan Hujjar da Malikiya suka ɗoka na cewa nan yana ɗaukar dabbar da ake Kun fahimci wannan ko? Masaha bi fatahil mim bal can na biyu, hadisi Abdullahi ibn Abbas daga Sauda yake cewa Sayyidatina Sauda radiyallahu anha ta ce matat lana shatun fa da bagna maskaha, akuya ko tunkiya ta mutu ta mu sai muka jeme fatarta. Don haka kaga ana ce ma fata mask. To ne ce mask shine bi fatahil mi da wa mimun fata a ce ma ba mu ba ko kuma mi, wa iskani sin da wa sinin sukuni maska almuhmal shine sinu ba almu'jama ba, ba shinun ba. Huwal jildu shine fata. Wato ko da baka san shi ba gashi nan mala ya fassara ma abin da ake ce ma mask. Qauluhu can da ya ce shannan bi fatahi shini da wa shinu fata almu'jama mai a ba sinun ba kenan. Kun ga bambancin sinun da shinun. Ba da ha nunun, bayan shinun ɗin nan akwai nunun, ai qirba shine abin nan salka khaliqa wadda ta tsufa. Kun ga sai da tana Sauda ta ce mun kasance mun yi ta aiki da ita har ta tsufa har ta fafashi. Qaulu can da ya ce dibagu ha zakatuha, da annabi ya ce waton jeme ta shine abin nan matsayin yanka gare ta. Ustudilla bi hadha, istadalla bi hadha man qala innahu yutahhiru bidabgi, abin nan ya tsohuru bidabgi jaldu maitatil ma'kuli. Waɗanda suka kawo hujja na cewa duk wata fata ta wani abu da ya mutu a jima tana tsarkake shi, to waɗanda suka tai akan wannan ra'ayi, akan wannan magana suka kawo hujja. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjojinsu. Kun gane ko? Jaldul maitatil ma'kuli faqat, wanda abin da ake cin naman shi. Kun ga kamar da muka ga riwayar Tirmidhi ko? Su waye wa'annan? Su ne mazhaban Malikiya in ba ku manta ba. Su ne suka ce tsohor jami'i illa annahu tsohor tahiru duna batinihi. Muna ji ko jama'a? To, wa qad taqaddama al-jawabu alaihi. Amsa akan wannan ta gabata a can baya. Me ya ansar da aka ba da? Mun faɗe ta ko yanzu. Cewa na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ayyuma ihabun general ya faɗa, kuma bai yi exception ba, bai keɓance ba, bai yi togaciya ba, ko ba haka ba? Na biyu, akwai ƙa'ida ta shari'ar musulunci wadda ta ce al'ibra bi umumin lafzi la bi khususi sabab, ko idan dalili ya zo za a yi generalizing ɗin shi, ba wai kawai ga abin nan da ya faru ba, wannan ya zama hukunci har tashi alƙiyama. Yanzu jama'a, lokacin da wani balarabe, ba ƙauyen balarabe ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari, da ya yi fitsari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ƙyale shi, ya ce a ɗauko guga ta ruwa a zuba ma fitsarin nan. Wannan shin hujja ce ta wannan kawai happening abin da ya faru a wannan lokaci na cewa shi kenan wancan hukunci ya tsaya ga lokacin Annabi wancan wanda ya, ko kuma a'a har ila yawmil qiyamati duk wanda an ka yi fitsari ga wuri tsarkake wannan wurin a zuba mashi ruwa har a rinjayi fitsarin? Kun ga kenan hukunci ne har ila yawmil qiyamati, duk inda fitsari ya zuba ana so a tsarkake wannan wurin shine a kwarara mashi ruwa har sai ruwan ya rinjayi fitsarin. Ina an ka samu hujja? Abin da ya faru lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hujja bata takaitu kawai ga wancan abin da ya faru ba, hujja ce da kowane fitsari da aka yi, kowane lokaci, kowane zamani. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ku masu cewa mu kafa kawai dabbar da ake cin naman ta ita ce kawai idan ta mutu bata samu yanka ba za a je mai ta amfani da ita, mu ce a'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk Duk fata nan, fata ta haɗa da dabbar da ake ci da wadda ba a ci, kuma Annabi bai yi togaciya ba. Inda Annabi ya yi togaciya, sannan za mu yi togaciya ɗin. Kuma har yanzu akwai wata ƙa'ida: al'umumu yabqa ala umumihi hatta ya ati dalilu takhsisi. Duk aka yi magana a koda yaushe general take. Ku ɗauki wannan ƙa'ida: once aka yi magana is general, sai an samu abin da ya keɓance ta. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu idan na ce duk wanda ya shigo masallaci a bashi 50,000, wai misali ne ba, duk wanda ya shigo masallaci a bashi 50,000, wannan magana tana nan generally, da mai kuɗi da talaka, da mace da namiji, da yaro da ƙarami, da mai hankali da mahaukaci, da fari da baƙi, duk maganan nan general ce, saboda na ce duk wanda ya shigo. Ita kuma wannan magana duk general ce. Kai da aka ba wannan umarnin na cewa duk wanda ya shigo, baka da dalilin da zaka ce wai zaka keɓance ka ce a'a, banda mahaukaci ko banda mace. Sai a tambaye ka waye saka. Sai wanda ya yi maganan nan ya keɓance magana, ya ce duk wanda ya shigo masallaci a bashi 50,000, amma banda masu kuɗi ko banda engineers. To kaga a nan an keɓance, ko ba haka ba? Amma in ban faɗi haka ba, to don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk fatar da aka je mai ta tsarkaka, maganan nan tana nan general, babu mai keɓance ta, sai an samu dalilin da keɓance ta, kuma ba a samu ba. Don haka ku da kuke cewa ban da fata alade, ban da fata kare, ina kun ka samu wannan hujja? Annabi bai keɓance ba, kun gane? To don haka yanzu idan ka so belt ɗinka ko wallet ɗinka, babu ruwanka da ka tambaya, ka tambaye su is halal product omi, babu ruwanka wannan, la tasalu an ashiya. Amma kai dai ka san ba a yin wallet ko belt ba tare da an jeme shi ba, don haka ta tsarkaka. Ku malaman da kuka ce ban da kaza, ba mu san da kuka samu hujja ba. Kun gane ma'ana? Wannan shine ma'ana ɗin, shine al'umumu yabqa ala umumihi. Duk aka yi magana tana nan general, sai an samu abin da zai zama exception nata. In babu exception, to ka batta, babu keɓancewa. Kun gane wannan ko? Ta ƙaulu wucin da ya ce tuhuru kulli adimin, tsarkin kowace fata. Wa kaza qauluhu ayyuma ihabin dubiga. Haka nan magana ta biyu, duk ma'anarsu guda, duk fatar da aka jeme. Yashmilani, wannan kalmomin biyu da dahuru kulli adimin da ayyuma ihabin, wannan kalmomin guda biyu sun haɗa juludu ma la yu'kalu lahami, abin da ake cin naman shi, ma la yu'kalu lahami, abin da ba a cin naman shi, kalkalbi, kamar kare, wal khinziri, da alade, wa gairuhuma, da wasun suma, shumulan zahiran, ya haɗa a bayyane, babu wani abin da ke fitar da shi, kamar da muka ambata. Wa qad taqaddama al-bahsu fi zalika, bincike bahasi ya gabata akan wannan. To don haka kai dai kai kan a wannan babin, abin da za mu, wannan babin ya zo ƙarshe, abin da za mu iya fahimta dukkan waɗannan ra'ayukan guda bakwai da aka kawo na malamai. Shi ma Imamul Ash-Shawkani, Muhammad bin Ali Shaukani, ne wannan littafi na Nailul Awtar, ya cewa idan aka je mai fata ta tsarkaka, regardless of fata ɗin nan ta dabbar da ake ci ce ko ba a cinta, ta tsarkaka, kuma za a yi amfani da ita wajen ibada da wajen al'ada, al'amari na yau da kullum. Wannan shine magana a taƙaice, shine gaba ɗaya nutshell na wannan babin. Mun fahimta ko? Ta muna minti nawa? Ina ga muna karanta wannan ƙaramin babin ko? Babu rabi ashar, babi na 14, babu tahrimi akal jaldil maitati wa indubik, babi wanda ke magana harancin cin Fata yanzu ba wai amfani da ita ba, cin dai fata mu wanda sai nuna ana cin fata. Cin fatar dabba wa in dubi ga koda da fatar dabbar da ta mutu, ko da an jeme ta, to ba za a ci ba. Yanzu da Allah a wannan kafshin na wannan babin me kuke iya fahimta? Ashe idan dabba aka yanke ta, ta samu yanka, ya halatta wanda ke iya cin fata ta, ya halatta ya ci fata. In ku al'ada ku cin fata ne. Kun gane ko? Ai a can da mutanen arewa ba su saba cin fata ba. Yanzu ne aka samo ana cin omo, omo ne ko mi? Eh? Ganda. Har yanzu mutanen ƙasa irin Laraba da mutanen Sudan mamaki suka yi ana cin fata. Kun gane ko? Su kuma wanda suke cin fata suna ga duk wannan nama, ai a feɗe rago, ai nuna ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna can cin dabbat, cin abin nan jeme ta shine yankanta ko? To amma wani yanka yake nufi? To za mu gani nan.
Wa Ibn Abbas
Allah mata fulana
فقال: فلولا أخذتم مسكها. قالوا: أنأخذ مسك شاة قد ماتت؟ فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما قال الله تعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو لحما مسفوحا أو لحم خنزير،
وأنتم لا تطعمونه إن دبغتموه فتنتفعوا به.
حتى تخرقت عندها. رواه أحمد بإسناد صحيح. Wannan hadisi ne a wannan babi na 14 game da tsarkin abubuwa da dama. Kamar da muka ce, yana magana akan tsarki abin nan,
Ya haramta haramcin cin fatar dabbar da ta mutu ko da ko an jeme ta. Ya koma kawo wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas, amma a can wani ƙarf wani ɓangare ne nashi, yanzu sai kashi
wannan kuma dukiyar Sauda binti Zam'a ta mutu.
Ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah,
mata fulana, wacce ta mutu.
Da ƙauye dabbobin su suna musu suna, kuma cikin ikon Allah dabba a yi mata suna ta da an kira ta ilhadin Ubangiji sai ta zo. Kun gane ko? Wani malami da ke cewa dabba da ana ce mata Amina, kira ta sai ta zo. To sai idan ba a faɗi sunan da ita Sauda ta samu wannan tunkiyar ta tana ji da ita, sai ta ce, ya Rasulullah, wance ta mutu. An ana faɗa ma Annabi, ya san ana kiranta da wannan sunan. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai ku cire fatarta, ku yi abin nan. Sai Sauda ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, ta fa mutu, za mu yi amfani da fatar dabba da ta mutu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hujja da Qur'ani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana kawo hujja da Alqur'ani, sai ya ce, ai abin da Allah ya faɗa, qul la ajidu ma uhiya ilayya Muharram, ya Rasulullah, ka gaya ma musu cewa ba wani abu da ni samu wanda yake haramun na cikin abinci, duk wani abinci halal ne, duk wani abinci da zaka gyaggyara ka ci halal ne, sai dai in mushe ne ko kuma jini, wannan jini mai kurara, daman masfuhan, irin wannan jinin da wasu makwaɗaita Suke tafiya a jinin mahota wanda ake yanke dabba najasa, wanda duk cututtukan da suke cikinta zai biyo wannan jinin, sai su tayi a daskare shi, sai a zo ana sai ma mutane. La ilaha illallah. To shi najasa ne, daman masfuhan aw lahma khinzirin, ko naman alade. Wannan aya ta 145 a cikin Suratul An'am. Don haka Annabi ya kawo ma Sayyidatina Sauda bintu Zam'a akan cewa hujja na cewa ai abin da aka haramta cin dabbar ba amfani da fatar ta ba. Don haka ana iya amfani da fatar ta a yi wani aiki, a yi agalemi, shine buzu, ko a yi wani abu duk na amfani. Amma abin da tunda ta mutu mushe lalle ba za a ci ba, amma fatar ta za a yi amfani da ita. Kun gane wannan? To a nan aka ce sai ita Sauda binti Zam'a sai ta aika aka jeme mata fatan nan. Kun gane? Aka cire fatat, aka jeme ta. Ta ce tun sannan muke mun daɗe muna amfani da wannan salka da aka yi ta wannan fata har ta tsufa ta tsatsage da daɗewa. To wannan kun ga irin na gaya muku ruwayoyi daban-daban, duk ruwayoyin da kuka ga malamai sun kawo akwai wani abin da ake tsakurowa. Kun ga waccan ruwaya ba a kawo wannan ba na wannan aya, amma wannan mun samu wannan ƙari na Annabi ya kawo ma Sauda bintu Zam'a hujja na cewa abin da Allah ambata a cikin Suratul An'ami, duk wani abin da ka sani in dai za a iya haɗa shi ya zama abinci, in dai ba jini ba ne mai gudana, ba naman alade ba ne, ba mushe ba ne, to halak ne. Don haka yanzu jama'a, idan ka shiga daji, duk wani ganye da ya zama dai bai kashe mutum, musamman irin wannan lokaci da ake ci, in akwai da za ka iya sarrafa shi ya yi sauƙin shiga cikin ciki kuma ya ƙosar da kai bai halaka ka ba, halat ne. Baka buƙatar sai ka ga aya ko hadisi na cewa halat ne, saboda ga ƙa'ida yadda take, duk abincin duniya halat ne. Da mun yi muku magana generalization ko? To duk abincin duniya halat ne, haka aya ta ce, sai abin da aka ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kamar da hujja ta shari'a ita kuma duk matan duniya haramun ne gare ka, sai nau'i na mata biyu: wadda ka aure ta legitimately ka aure ta, ko kuma baiwarka. Amma duk wata mace da ka sani ta duniya. Don haka yanzu in dai mace ba cikin wannan two category take ba, to ka san haramun ce gare ka. Shi kuma abinci ya abin yake? Generally duk abincin duniya halal ne, sai abin da aya ko hadisi ya ce ban da shi. Don haka ni yanzu idan ni zo zan sha mangwaro, ban buƙatar in samu aya wadda ta ce mangwaro halal ne. Saboda me? Saboda mangwaro yana cikin general. Ban da buƙatar wani abu da ni tafi wata ƙasa wanda ban taɓa gani ba ni ga ana ci, ban buƙatar sai na samu aya ko hadisi. Saboda me? Saboda yana cikin under general. Wanda ya ce min ba zan ci wannan ba, shi the onus of proving otherwise is on him, not on me. Wa kun gane wannan ka'idar? To don haka duk abincin duniya halal ne sai abin da shari'a ta ce ban da shi. Kun gane ko jama'a ko? In ka ɗauki wannan ka'ida ka huta da duk wasu abu abin nan. Sai ga wani ya ce me hujja ka, kai ka ce me hujjar ka. A'a, ai zuwa ake a tantance a gano shin ga wannan yanayin na abu me asali. Yanzu jama'a, ga al'ada, ka abubuwa na al'ada, ƙa'ida ta shari'a, komi halal ne sai abin da shari'a ta ce ban da shi. Yanzu duk tufafi, tufafin sawa halal ne sai abin da shari'a ta ce ban da kaza. Don haka ya halatta ka sa shadda dan tana cikin janar, ya halatta ka sa yadi, ya halatta ka sa kaki, ya halatta ka sa jeans, sai abin da shari'a ta ce ba. Sai duba to yanzu muna da tufafi duniya da halal ne gare ka, amma shari'a ta ce to ban da tufafi. Mace kar ta sa tufafin maza, na mutum kashi sa tufafi waɗanda aka sani kafurai ke sa su. Kada mutum ya sa tufafi masu fitar da tsiraicin shi. In an ka fitar da wannan exception, to ta duk tufafin da zaka sa ka saka.
To ita kuma ga ka'ida na ibada, ita kuma ibada ya take jama'a? Ita kuma ibada yadda ka'idar ta take, ita kuma duk wata ibada bai halatta kai ba sai wadda shari'a ya ce kai. Kun gane? Ga asali babu ibada sai wadda Allah ya ce kai. Don haka idan yau ka tashi ka yi sallah raka'a biyu, sallah yanzu sallan magariba da muka yi da ta isha'i da za mu yi in Allah ya kaddara, ba mu yi ta ba sai da muka samu hujja ta nassi ta cewa an ce mu yi. Da wani zai kirkiro ibada ya yi da sunan ibada, Allah baya so, saboda ƙa'idar ibada shine tauƙifiya ce, ba ka yi sai an ce ka yi. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane ko wane da nashi salo ko? Ibada sai an ce ka yi, sai an haɗa ma. Ita ibada gare ta, ita kuma tun ne exception shine a ce ka yi. Shi kuma sa kaya da cin abinci shi kuma general ne, sai an ce ma banda kaza banda kaza. Kun gane bambancin su ko? Eh, tunda mu'amala ne. Mala ya ce alhadisu yadullu ala tahrimi akal juludil maitati wa anna ad-dibara wa in awjaba taharataha la yuhallilu akalha. Wannan hadisi na Sauda bintu Zam'a yana nuni akan cewa haramcin cin fatar dabbar da ta mutu ko da ko an jeme ta. Kun gane ko? Abinda ita jima take halattawa tsarkake ta wanda ana amfani da ita ma, amma ba cinta ba. Kun gane wannan jama'a ko? Wa mimma yadullu ala tahrimil akli aidan qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi hadith Ibn Abbas lil mutaqaddim inna ma haruma min al maitati akluha, ko kuma hurrima min al maitati akluha, wa hadha mimma la a'lamu fihi khilafun. Mala ya ce haka hadisi na biyu wanda ya gabata na Abdullahi ibn Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mata cewa ai abin da haramta mushi dabbar da bata samu yanka ba shi ne cin naman ta. Muhammad bin Abi Shayba ya ce samu yanka ba ko da ko an yi jima wannan fatat. Malai ce wai dullu aidan ala taharati juludul maitati bidabgi. Kuma wannan hadisi har wayo the same kamar da muka karanta can ba, yana nuni akan cewa dabbar duk da fata duk da aka je mai ta tsarkaka. Wa qad taqaddama al-kalamu fihi alaihi, magana ta riga ta gabata akan wannan. To kai kan dai a taƙaice wannan babu abin da yake nunawa cewa ya halatta a ci, bai halatta a ci fatar dabbar da ta mutu ko da an je mi. Kuma har wa yau a nan za mu iya fahimta ashe cin fata ya halatta, sai dai kai za ka iya ci ko ba za ka iya ci ba wani abu ne daban. Ya kamata mu bambanta tsakanin abin da kake iya ci ya halatta kana iya ci ko ba ka iya ci. Kamar da muka gani Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kama zo a abin nan damu, aka yanka aka dafa aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a'a. Kace ya Rasulullah haramun ne? Ce a'a, ba haramun ba ne, sai dai ni a garinmu inda na tashi ba abincinsu ba ne, don haka ina kyamar wannan. Shi kuma kaga mutum in yana kyamar abu, kun gane jama'a, a kyamar ba ta haramta shi. Yanzu kamar wannan dodon alkwato, me ake ce mashi? Dodon koɗi. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, amma in kai baka iya ci wani abu ne daban. Kun gane jama'a, wani abu ne daban in baka iya ci, amma dai ka san ya halatta. To don haka Annabi ya tabbatar musu halacci, amma halaccin ba wai kana iya ci ko baka ci. To don haka ya fata, cin fata ya halatta ta dabba wadda ake ci. Kun gane ko? Inhin sai dai in ta mutu baka cire ta ka ce ka je me ka ci. Wannan shine. Fatar Allah ya samu dace. Fatar abin da ni faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.